Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kaninsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin jihar Sokoto ta haramta ayyukan 'yan sa kai a faɗin jihar. Har wa yau za ku ji cewa an rage ranakun aikin gwamnati zuwa kwanaki 4 a jihar Kaduna. Sannan za ku ji cewa hukumar custom ta kama wata mota makare da tsabar kuɗi a jihar Katsina. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Amurka za ta ruɓanya sojojinta da ke sa ido kan China da Rasha. A ɓangaren labarin wasanni kuwa, Lionel Messi ya lashe Ballon d'Or a karo na 7. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkunsu daki-daki, sunana Rabiu Abdullahi. Gwamnatin jihar Sokoto ta haramta ayyukan 'yan sa-kai a faɗin jihar tare da ƙarfafa aikin 'yan banga. Gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, wanda ya sanar da ɗaukar matakin a ranar Litinin a wani taron tsaro na jihar, ya ce sha'anin 'yan sa-kai shi ya ƙara haifar da matsala a Zamfara da jihohin da ke makwabtaka da ita. A cewarsa, suna yin gaban kansu ba tare da bin doka da oda ba, inda ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta ci gaba da kyalewa ba domin ta san illar hakan. Sanarwar da ofishin gwamnan ta fitar ta ce duk wanda aka kama zai sha ɗaurin shekaru 14 ko biyan tara ta naira 500,000. Dokar ta kuma ce duk wanda aka kama da makami a jihar zai sha ɗaurin shekaru 7 a gidan yari ko ya biya tarar naira 200,000. Gwamna Aminu Waziri Tambuwal har wa yau ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin ne domin magance matsalolin tsaro da ke damun jihar, kuma matakan hanyoyi ne na inganta sha'anin aikin 'yan banga don taimakawa jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya. Gwamnatin jihar Kaduna ta rage yawan ranakun zuwa aikin ma'aikatanta zuwa kwanaki 4 a kowane mako. Gwamnatin ta ce a sabon tsarin ma'aikata ba za su riƙa zuwa aiki ranar Juma'a ba a yunkurinta na ƙarawa ma'aikata ƙwazon aiki da ƙarin lokacin zama da iyalansu, tare da fatan hakan zai ba su damar rungumar harkar noma. Sanarwar da kakakin gwamnan jihar wato Muyiwa Adekeye ya fitar ta ce ƙarƙashin sabon tsarin lokacin aiki zai koma ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 5 na yamma daga ranakun Litinin zuwa Juma'a, inda ya ƙara da cewa ranakun Juma'a dukkanin ma'aikata za su yi aiki ne daga gida, amma banda malaman makarantu da ma'aikatan lafiya. A cewarsa, har wa yau za a kammala ƙudurin dokar rage ranakun aiki zuwa kwanaki 4 a watan Janairun shekara ta 2022 domin ba wa masu ruwa da tsaki damar ba da shawarwari su kuma rungumi tsarin. Sanarwar ta ce za a koma bin sabon tsarin ne bayan darasin da gwamnatin jihar ta ɗauka daga matakan daƙile cutar COVID-19 da ke buƙatar tsarin aiki na zamani ta yadda ma'aikata za su iya yin aiki daga ko'ina. Hukumar Kwastam ta Najeriya wato NCS a taƙaice a jihar Katsina ta ce ta cafke wata mota makare da kuɗi sama da naira miliyan 71 da ake zargi na harkar miyagun ƙwayoyi ne. Muƙaddashin kwantarola na rundunar wato Talhad Wada Chedi ya shaidawa manema labarai a jihar Katsina ranar Litinin cewa an kama kuɗaɗen ne a farkon watan Nuwamba. Ya ce hukumar ta kama kuɗin da motar da kuma direban motar akan titin Katsina zuwa Jibiya wanda ke cikin sahun gaba da rashin tsaro ya shafa. Kazalika sun ajiye kuɗin a babban bankin Najeriya na CBN bayan sun kai rahoto ga hedkwatar hukumar. Mr. Wadachedi ya kuma shaidawa manema labarai cewa rundunar ta kuma kama fakiti 230 na tabar wiwi da darajarsu ta kai sama da naira miliyan 18.1 a watan Nuwamba, kamar yadda jaridar The Guardian ta rawaito.
Akalla mutane 11 aka kashe sannan fiye da fursunoni 250 suka tsere bayan wasu 'yan bindiga sun kai hari kan gidan yari da ke birnin Jos na jihar Plateau. An kai harin ne a ranar Lahadi da ta gabata. Mai magana da yawun gidan yari na Jos, Francis Enobore, ya ce an kashe fursunoni tara da mahari guda da kuma jami'in tsaro guda bayan 'yan bindigar sun kai farmakin, yayin da fursunoni 262 suka arce. An dai yi nasarar sake kama fursunoni 10 jim kaɗan da kawo ƙarshen harin, wanda ya janyo musayar wuta tsakanin 'yan bindigar da jami'an tsaro. Gwamnatin tarayya ta zargi ƙungiyar tsaro mai alaƙa da IPOB ta ESN a taƙaice da kashe 'yan sanda biyu a jihar Anambra. Zargin na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ministan watsa labarai da al'adu na Najeriya, Alhaji Lai Muhammad, ya aike wa manema labarai a ranar Litinin 29 ga watan Nuwamba. Gwamnatin ta yi gargaɗin cewa za a kama waɗanda suka aikata kisan, suka ɗauki hoton ɗanyen aikin da suka aikata, suka yaɗa irin wannan abu, kuma za a gurfanar da su a gaban kuliya. Lai Muhammad ya ce hari da kashe jami'an tsaro ta kowane fanni hari ne kai tsaye ga ƙasa baki ɗaya, kuma ba za a amince da shi ba. ESN dai ƙungiya ce da ke ɗaukar makamai masu alaƙa da haramtacciyar ƙungiyar nan ta IPOB masu fafutukar ɓallewa a yankin kudu maso gabashin Najeriya. Domin tabbatar da an yi wa ma'aikata rigakafin corona kafin cikar wa'adin gwamnatin Najeriya, rahotanni sun ce ma'aikata na rige-rigen yin rigakafi musamman a hukumomi da ma'aikatun gwamnati a birnin tarayya Abuja. A ranar 1 ga watan Disamba, gwamnatin tarayya ta ce za a hana wa ma'aikata da ba su yi rigakafin corona ba zuwa wurin aiki. Wannan ya sa ma'aikata da dama ke rige-rige domin yin rigakafin corona kafin cikar wa'adin na gwamnati. Hukumomin lafiya a Najeriya sun ce sun fara bi ofis zuwa ofis domin yi wa ma'aikatan gwamnati rigakafi. Wannan na zuwa ne yayin da hankalin duniya ya karkata kan barazanar sabon nau'in cutar corona da ake kira Omicron mai hatsari. To sai kuma labarin ƙetare. Ma'aikatar tsaro ta ƙasar Amurka, Pentagon, ta ce Amurka za ta ƙara ruɓanya yawan sojojinta da ke sa ido kan ƙasar China da Rasha a ci gaba da yin garan bawul ga tsarin tsaro da gwamnatin Joe Biden ke yi. Za a tura sojojin ne zuwa Guam da Australia. Sai dai wani jami'in gwamnatin ƙasar Amurka ya ce ana yin yunƙuri ne da manufar tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, musamman bisa la'akari da dangantakar Amurka da China da kuma Koriya ta Arewa. Har wa yau, sabon tsarin zai iya zama kariya ga yiwuwar kaiwa Turai hari daga Rasha da kuma aiki da ƙarin sojoji zuwa Gabas ta Tsakiya domin kariya daga Iran da masu ikirarin jihadi. To sai kuma labarin wasanni. Lionel Messi ya lashe kyautar Ballon d'Or da ake baiwa gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa da ya fi nuna bajinta a shekara. A karo na bakwai kenan da Messi ke lashe Ballon d'Or, yayin da ake ganin cewa nasarar lashewa ƙasarsa ta Argentina gasar kofin kudancin Amurka ita ce ta sanya aka miƙa masa kyautar a bana. An dai gudanar da bikin ba da kyautar ce a Paris a daren Litinin. A bana dai wanda ake sa ran zai lashe kyautar, Robert Lewandowski ne ya zo na biyu a jerin waɗanda suka fi iya taka leda, sai Jorginho na ƙungiyar Chelsea da ya yi na uku, yayin da Benzema na Real Madrid ya yi na huɗu. A ɓangaren mata kuwa, 'yar wasan ƙungiyar Barcelona Alexia Putellas ce ta lashe kyautar ta Ballon d'Or a wannan shekara ta 2021. Putellas mai shekaru 27 ta taimaka wa ƙungiyar Barcelona wajen lashe gasar cin kofin zakarun Turai ta mata, yayin da ta kafa tarihin zama 'yar wasan tsakiya mafi zura ƙwallaye a nahiyar Turai ɓangaren mata. A wani labari na daban, ɗan wasan ƙungiyar Manchester United kuma ɗan asalin ƙasar Faransa, wato Paul Pogba, mai shekaru 28, a baya-bayan nan ya gana da shugaban club ɗin Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi, duk da cewa ƙungiyar wasan ta PSG ta tsaya kai da fata cewa ganawar tamkar gamtakatar ce, ba wai tsara ta aka yi ba.
To da labarin wasanni kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran a yau. Ni Rabiu Abdullahi da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube duka at Unity TV. Ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.